Turƙashi, ana wata ga wata, wata sabuwa takan ƙara ɓullowa, wannan al'amari yakan ƙara rincaɓewa, inda a yanzu haka an tabbatar da cewa tsohuwar matar Al'amin Mai Nasara, wato bata mutu ba, tana nan a ranta, da ita da ɗan nata da suka rage, su kaɗai ne suka rage waɗanda ba su mutu ba. To shin ta ya aka yi aka gano cewa matar tashi tana nan? To ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin yadda aka yi aka samo ta tana raye. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. A yanzu wata sabuwar cakwakiyar ke ƙara ɓullowa tsakanin Dr. Asiya da kuma wato tsohuwar matar tashi, wato Maryam, da kuma ɗaya tsohuwar matar wacce aka ce sun yi accident ta rasu. To ita ma tana nan bata mutu ba. To amma dai bari ku ji yadda za ta kaya. Shin Al'amin ya zai yi da ganin tsohuwar matar tashi? Shin zai karkata gaba ɗaya hankalinsa ya koma kan tsohuwar matar tashi, ko kuma dai zai dawo ya ci gaba da zama da su gaba ɗaya su su ukun da kuma ɗansu guda ɗaya? Dama Al'amin burinsa dai ya samu magajin dukiya. To dama ga shi nan ɗan nasa dai bai mutu ba, yana nan a raye. To amma yanzu bari mu ji cikakkun rahotannin da muke tafe da shi a ranar yau, inda babu shakka mutane da dama sukan kalli wannan season fim ɗin mai suna Labarina, yakan ƙawatar da su da kuma nishaɗantar da su, inda kuma muke ta karɓar ra'ayoyin mutane ta hanyar comment da kuma liking da subscribe. Hakan ma muna matuƙar nuna godiyarmu ta musamman ga masoyanmu da ke bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda za mu ware rana guda ɗaya mu rinƙa karanto ra'ayoyin jama'a waɗanda suke yi mana ta hanyar comment section. To mai sauraro, kafin mu shiga sharhinmu kai tsaye, muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabbi a koda yaushe. Mukan kawo muku abubuwan da suka shafi masana'antar Kannywood. To ga rahoton namu zai ɗora kai tsaye daga inda muka tsaya. To a yanzu haka dai tsakanin Maryam da kuma Dr. Asiya suna matuƙar takun saƙa, inda ba sa magana da juna, inda kowacce tana da kishi akan kowacce, inda babu shakka suna cikin tsaka da wannan kishi nan, suna cikin tsaka da wannan kishin, sai ga babban al'amari ya ɓullo musu waɗanda ba su yi tunanin zai ɓullo ba, sai ga shi a yanzu ya ɓullo musu, inda aka bayyana cewa tsohuwar matar Al'amin, wato Zainab Mai Nasara, tana nan a raye bata mutu ba, da ita da ɗanta guda ɗaya, inda a lokacin yana da jaririn ɗa. To amma a yanzu gashi ɗan har ya ma girma, ya fara zuwa makaranta, ko kuma in ce ya fara sanin waye mahaifinsa. To wannan al'amari ya yi matuƙar jijjiga Dr. Asiya da kuma Maryam ita kanta, inda ba su taɓa tunanin haka za ta kasance ba, amma kuma suna jin wannan lamari kamar a mafarki. Anya gaskiya ne ko kuma dai ƙarya ne, ko kuma kawai yaɗawa aka yi? To dai sai ku biyo mu a cikin bidiyon mu na ƙarshe, sai mu nuna muku yadda aka yi wannan lamari ya bayyana.